Arewa tana gaba don ƙasa albarka ta muke tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba don ƙasa albarka ta muke tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba?
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Mai Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masu ruwa da tsaki ko masana a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikacen wannan tasha na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku, musamman ga ababen da kan je su komo a matakin ƙasa, jiha da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a yau muna karɓar baƙuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe. Honorable, muna maka barka da zuwa. Da shi ne za mu tattauna a wannan mako, mu dibi wasu daga cikin muhimman ayyukan da yanzu haka ma'aikatar shi ta sa gaba, tasirin su ga rayuwar al'ummar wannan jiha, inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A Honorable, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da muhimmin aiki da mai daraja gwamnan jiha Alhaji Bello a Muhammad Matawallen Maradun ya ƙaddamar jiya na wasu tarin magunguna da sauran kayayyakin asibiti da gwamnatin jihar Zamfara ta karɓa daga wata ƙungiya da ke da zamanta a ƙasar Amurka, wanda aka ƙaddamar a katafaren wurin ajiye magunguna mallakar gwamnatin jihar da ke nan Gusau. Zan so ka yi ma masu kallon mu ƙarin haske game da wannan al'amari. Shin ya wannan gudunmuwa ta zo ma gwamnatin jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka gani jiya ɗin nan, in baka mance ba, in zaka tuna watanni 3 ko 4 da suka wuce, a wannan lokaci ma ban yi wata guda ba da zama kwamishina na lafiya a wannan ma'aikata, mai daraja gwamna ya fita ƙasashen waje, wanda ya je ya haɗu da ƙungiyoyi na duniya da suke ba da tallafi daban-daban a ƙasashe daban-daban, musamman a nan Afirka. Ya kuma nemi tallafi ta fannoni daban-daban a wuraren da ya kamata. To, ɗaya daga cikin sakamakon ziyarar da ya yi ne, wata ƙungiya da take zaune a America wanda suka yi alƙawarin za su ba mu magunguna aƙalla kwantena wajen guda uku ce. Sun fara sako mana kwantena ƙwara ɗaya wadda mun je Lagos mun yi clearing nata, kuma ta shigo nan jihar Zamfara ranar Juma'a. Kuma ba da ɓata lokaci ba muka sanar da shi mai daraja gwamna. A wannan Juma'an ya zo muka buɗe wannan kwantena ya ga kayan da ke ciki. Ya kuma ba mu umarni cewa mu yi gaugawa wurin fitar da tsarin yadda za a raba wayannan magunguna zuwa ga manya da ƙananan asibitocin da muke da su a wannan jiha, wanda shi ne muka ƙaddamar a jiya kenan ranar Asabar. Wanda muna sa ran insha Allahu sauran kwantenonin da suka rage guda biyu, su ma da izinin Allah za su zo ba daɗewa ba. Abin da muka yi jiya yana da alaƙa da ko nasaba da tsari na ita wannan ƙungiya wanda suka ba da maganin nan, cewa duk lokacin da suka ba da irin wannan magani ya iso, to a buɗe shi Kuma a ɗauki hoto a tura masu, a kuma rabar da shi, a kuma nuna masu wannan shi ne shaida cewa abin da suka bayar don al'umma kuma ya tafi ga al'umma. Wannan shine muka yi jiya kenan.
Masha Allah. To, wane ƙarin haske za ka yi ma masu kallon mu game da ababen da waɗannan magunguna suka ƙunsa?
To, magunguna ne kala-kala. Daga cikin akwai allurai. Akwai wata allura, antibiotic ce, wadda tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Idan kusan ma ba a yin amfani da ita sai in ciwo ya kai maƙura, an yi dukkanin
An bi hanyoyin duk
da ya kamata, to wannan allura insha Allahu tana warkar da ciwon nan. Kuma wannan allura tana da tsada ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, magungunan America magunguna ne da suke da tsada. In ka yi converting nasu to naira a nan ƙasarmu, za ka ga suna da tsada. Sannan magunguna ne da suke da inganci. Akwai maganin ƙananan yara na paracetamol, vitamin A, C, da shi ma antibiotics na yara ƙanana, watan tablet. Akwai na manya, akwai maganin hawan jini wanda control ne na hawan jini, akwai na shuga, akwai kuma na mata masu ciki, akwai na idanu, akwai glasses ma na ido wanda idan an maka aiki na ido, to za ka riƙa sa shi ne domin kafin ka samu waraka.
Tabarau kenan.
Yawwa, tabarau. Akwai kuma na ƙananan yara ma da suka bayar wanda za a raba ma yara. Kai, hatta da sarƙoƙi na yara mata duka sun sa a ciki.
Sarƙoƙi na lahiya ne su ma ko?
A'a, su sarƙoƙi manufarsu shine idan uwa ta zo da yara asibiti, 'yan koke-koke haka da sauransu, sai a ɗan ja hankalinsu, ko a sa ma yaro gilashi, ko a sa mai 'yar sarƙa ta hannu ko ta waya.
A ɗan
Na'am.
Masha Allah. To, wane tsari kawo yanzu aka yi na tabbatar da ganin waɗannan magunguna sun isa asibitota da ke faɗin wannan jiha?
To, yanzu abin da muka yi jiya, mai daraja gwamna ya zo ya ƙaddamar da manyan asibitota da suke nan cikin garin Gusau. Akwai ita King Fahad, akwai Yariman Bakura Specialist Hospital, akwai General Hospital, hatta da FMC. Mai daraja gwamna ya ba mu umarnin cewa mu tabbatar da mun ba su wannan magani.
Duk da ita ta gwamnatin tarayya ce.
Duk da ta gwamnatin tarayya ce. Domin magungunan suna da yawa. Wasu ma in mun aje su, to za su yi expiring ba tare da an yi amfani da su ba.
Lokacin gama aikin su zai yi.
Lokacin gama aikin su zai yi. To, yanzu za mu zauna, mun yi kwamiti. Za mu zauna kuma mu fitar da maganin da za a kai manyan asibitota na hedikwatar ƙananan hukumomi. Hatta da ƙananan asibitota, wato primary health care, wanda muke da su a kowace mazaɓa, su ma duka za mu ba su wannan magani. Insha Allah.
Masha Allah. Wani zai ce, to kawo yanzu wane tsari aka yi na tabbatar da ganin waɗannan magunguna an kai su asibitotan kuma an yi amfani da su yadda ya kamata? Saboda ba nan gizo ka saƙa ba. Mai daraja gwamna ya ce waɗannan magunguna kyauta ne. So wane tsari aka yi na tabbatar da ganin tabbas magungunan ga al'ummar jihar Zamfara sun yi amfani da su a matsayin kyauta ba tare an
To, mu dai a namu ɓangare, tsakaninmu da Allah, na gaya masu ma'aikatan da muke aiki da su cewa za mu raba maganin nan tsakaninmu da Allah ba tare da wani ɓangare na maganin nan ya salwanta ba. Za mu kuma yi tsari da za mu bi asibitota mu tabbatar da cewa magungunan nan an ba da su kyauta ga al'umma. Mataki na farko shine mu yi yekuwa irin wadda muke yi yanzu. Jiya da daddare mun yi wani program a gidan rediyon jihar Zamfara wanda an saki shi kai tsaye. Mun haɗa ma al'umma ire-iren wannan tsarin. Manufa shine mutane su sani. Kuma mun ba da sanarwar cewa duk lokacin da wani ɗan kishin ƙasa ya ga an yi ba daidai ba, to wayoyinmu da ƙohohinmu buɗe suke. A zo a sanar da mu, kuma da izinin Allah za mu ɗauki mataki.
Kuma ina ganin ka je wurin da aka ƙaddamarwa, ka ji irin jawabin da na yi a gaban mai daraja gwamna cewa ba za mu lamunce ma duk wani malamin asibiti da ya ce zai yi kutun gwila na ganin cewa wannan shirin ya samu na bai samu nasara ba. Musamman ana samun matsaloli, za ka tarar da wasu malaman asibiti za su ɗauki waɗannan magunguna su je su saida. Amma duk da haka nan mun sani a asibitotanmu akwai mutanen kirki. An riga an samu gurɓacewa al'umma a yanzu, ba duk yanda abubuwa suka lalace za ka samu akwai mutanen kirki wanda za su tsaya su ga cewa an yi yanda ya kamata. So babu ko shakka za mu yi abin da ya kamata, kuma za mu bi mu tabbatar da cewa magungunan nan sun isa ga mutane kyauta ba tare da an anshi ko kwabansu ba.
Wani abu mai muhimmanci a wannan fage, Honorable, shine wuraren da za a riƙa ajiye waɗannan magunguna, musamman a can asibitota, musamman a yankunan karkara. Dan akwai, tun da ka faɗi magunguna ne kala-kala masu tsada, akwai magungunan da ba tsari wanda aka saba da shi ake ajiye su ba. Shin kun yi la'akari da wannan don tabbatar da ganin ba a samu wata matsala ga wasu daga cikin magungunan ba?
Gaskiya Akwai magungunan da ba za mu iya kai su ƙananan asibitota ba. Kuma ita wannan allurar da na faɗa maka, kaga tana buƙatar zama cikin sanyi Yawwa.
koyaushe.
So ko da manyan asibitota na ƙananan hukumomi, duk asibitin da ya kasance ba su da wuta kuma ba su da injin da suke tayarwa in ba wuta, kaga wannan allurar ba zai yiwu a kai su can ba. So za mu aje su ne irin waɗannan a nan manyan asibitota da suke cikin babban birnin jiha, sai dai su mutanen da ke can ƙananan hukumomi sai dai su yi haƙuri. In Allah ya sa lalurar ka ta kawo ka a irin wannan asibiti, kana da buƙatar samun irin wannan magani, To za ka samu.
Sai ka amfana. Baya ga wannan, waɗanne matakai gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka musamman don cika alƙawarin da shi mai daraja gwamna ya yi wa al'ummar jiha na samar da lamarin kiwon lafiya kyauta, musamman ga mata masu juna biyu, ƙananan yara da gajiyayyu?
To gaskiya ni a lokacin da na zo ita wannan ma'aikata ta lafiya, abin da na tarar da abin da muke a kai yanzu, kusan zan ce babu wata ma'aikata wadda mai daraja gwamna ya ba fifiko wadda ta wuce ma'aikatar lafiya.
Saboda me?
Saboda tsare-tsaren da na tarar da kuma waɗanda muke yi a yanzu. Na farko, in za ka ji jawabina, na yi bayanai a cikin jawabina da na yi jiya cewa ba ƙarya ba ne, ba kuskure ba ne, ba labari ba ne, ma'aikatar lahiya ta samu kulawa da ya kamata mai daraja gwamna ya bata. Bahaushe na cewa in dambu ya yawa bai jin mai. Matsaloli ne suna da yawa ko ina da ko ina a ita kanta harkar lafiya. To amma yana da kyau a ce an ɗauki wani ɓangare da aka fara gyara, zan a ce an tsaya inda ake. Ya yi alƙawarin cewa zai ba da lafiya ga al'umma kyauta, musamman ga mutane masu tsananin buƙata. Kuma tsarin da muke a kai yanzu yana nan ana aiwatarwa. Kamar yadda ka ji na ce, matakin farko su ne ƙananan asibitota da suke a kowace mazaɓa. Wanda yake mai daraja gwamna a cikin jagorancin shi ya yi ƙoƙari, ya yi abin da hukumar lahiya ta duniya take so, wato kowace mazaɓa ta zamana tana da ƙaramar asibiti da ake ce ma PHC, wanda yake ba kowace jiha ake da wannan ba. Yanzu mu a Zamfara mun cika wannan tsari.
Kowace mazaɓa.
Kowace mazaɓa 147 tana da wannan asibiti ɗin.
147.
Ba kuma wai ginin kawai ba, hatta da kayan aiki an samar musu. Kowace mazaɓa, kowace asibiti za ta samu wannan tricycle ambulance ɗin. Duka wannan yana ɗaya daga cikin tsari na hukumar lahiya ta duniya wadda ake kira WHO, wanda yake mu a jihar Zamfara muna cikin sahun gaba wanda suka cika wannan tsari. To in ka gina asibiti kana da buƙatar ma'aikata.
Ƙwarai kuwa.
In ba ma'aikata, ba za ka samu abin da ake so ba.
A ce an yi ba a yi ba kenan.
Mai daraja gwamna ya ba mu umarni ba daɗewa ba ƙarƙashin hukumar kula da asibitota ta jihar Zamfara, HSMB, za mu ɗauki ma'aikata aƙalla mutum 400 zuwa 500 insha Allah, ba daɗewa ba. Wayannan ma'aikatan ba ma'aikata ba ne da za a kai manyan asibitota, ma'aikata ne da za a kai Wayannan asibitota Na matakin karkara.
asibitota na matakin karkara.
Sai kuma kaɗan daga cikinsu irin wanda suka karanci nursing, maybe za a kai su a general hospital. Wannan kenan. Bayan wayannan asibitota, akwai asibitin da ake ce ma WCWC, wadda asibiti ce ta mata da ƙananan yara.
Yara.
Kowace hedikwatar ƙaramar hukuma, mai daraja gwamna ya gina irin wannan asibiti. Kamar yadda ka ji na faɗa jiya, a yanzu haka muna da ƙwara takwas wayanda ɗan kwangila ya gama su 100%.
Daga cikinsu.
Daga cikinsu. Kuma wayannan asibitota an gina su ne na zamani. Akwai kuma kayayyakin aiki da za a sa musu, kuma aka sa duk abin da ya kamata, hatta da ruwa, an gina borehole, an yi drilling, an kuma yi reticulation, an sa ruwa da komai. Su ma ba daɗewa ba za ka ji mun ƙaddamar da wayannan asibitotan. To su ma duka kaga suna buƙatar ma'aikata. Dole za a ɗauki ma'aikata a sa su a wannan asibiti. To in ka zo in ka ɗauki su manyan asibitota, wato general hospitals da ke hedikwatocin ƙananan hukumomi da wasu muhimman garuruwa, a yanzu za a ga kashi 80 ko 90 cikin 100 na asibitotan nan suna buƙatar gyara, suna buƙatar kayan aiki. To kullum ina faɗa, jihar Zamfara in ka dubi ɗan abin da yake shigowa da irin hidindimu da suka yi ma gwamnati yawa, to in ba an samu cewa gwamna yana da sha'awa a irin wannan tsarin ba, za ka ga irin wannan ayyukan suna da wahala. To amma duk da haka nan, yanzu aikin asibiti da ke garin Talata Mafara ya kai wajen kashi 80 cikin 100. Aikin asibitin Gumi da Tsafe, duk abin da ake yi na cika sharuɗa na ba da aiki an yi an gama. Ni na sa hannu mun ba 'yan kwangila aiki. Yanzu haka 'yan kwangilan nan sun je sun biya duka harajin da ya kamata su biya na registration da komai da komai. Kuma abin da kawai suke jira a ba su wannan kaso 30 cikin 100 Na kafin alƙalami su je su fara aiki.
na kafin alƙalami.
Tsafe da Gumi. To kaga in sun gama aiki, su aikinsu kawai gini ne za su yi.
Banda sa kayan aiki.
In sun ƙare za a yi magana Equipment, wanda yake mostly, mafi akasari za a ga kayayyakin aikin nan sai sun laƙume kusan kuɗin da Aka yi na gina.
kayan aiki. aka yi na gina. Tabbas.
To kaga ba zai yiwu ka ce dan dukkanin asibitotanka suna da buƙatar gyara ba, lokaci guda za ka ɗauko su.
Ya ce zama
Dole za ka bi mataki mataki, in ka ƙare da wannan ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan. So in kuma ka zo nan mataki na manyan asibitota irin su Yariman Bakura Specialist, ko jiya na yi bayani, ko da wannan gwamnati ta zo akwai gini da tsohuwar gwamnati ta yi, za ka gan shi wani daga nan hannun dama farko, wanda yake har yanzu ba a buɗe shi ba. To daga cikin akwai wani wuri da ake ce ma intensive care unit. Ban san.
Kamar wani sashe ne wanda ake ba da kulawa ta
ta gaugawa musamman ta mara lahiya da aka kawo yana cikin mawuyacin hali.
Ce batu ka kwai da kwakwai.
Yawwa. To wannan wurin da muka je da mai daraja gwamna ya gani, sai ya inganta wurin, ya sake gyara shi wanda zai ansa sunan shi na ICU. Malam Jamilu, wallahi kayan da ke cikin wurin na wanda mai daraja gwamna ya sau, abinda ƙwararru na lafiya suka gaya mana, duk yankin arewa babu wata asibiti da take da intensive care unit irin na Yariman Bakura. Kuma kayan nan komai yanzu an sa. Muna da gas plant a bayan ICU ɗin nan, sai aka jawo aka haɗa shi da wannan ɗaki. Mafi akasari za a ga wani ma mara lafiyan irin su an kawo akwai buƙata a sa mashi oxygen. To daga can akwai aka yi reticulation na wannan wata in ka je, in Allah ya so za mu gayyace ku lokacin da za Ba a ƙaddamar ba.
Ok, ba a ƙaddamar ba.
Shi mai daraja gwamna shi ya yi wannan aiki. Wayannan kayan da aka sa wurin na miliyon nerori, kamar yadda na ce maka, ƙwararru Sun gaya mana cewa duk nan yankin Arewa babu irin shi, babu wata asibiti take da irin wannan. Yana nan, ɗan ƙananan abubuwa da 'yan ƙananan kayan aiki suka rage za mu sa, kuma za mu ƙaddamar da shi ba da jimawa ba.
Ya kamata.
Now in ka zo ita BBM,
asibitin mata masu matsalolin fitsari.
masu Matsalolin yoyon fitsari. Asibiti ce ta gwamnati, kuma dukkanin abin da ake yi a wannan asibiti kyauta ake yin shi. Magani, aiki, abincin da mara lafiyar za ta ci Har ta warke, har da abinci.
har da abinci.
Idan ma ta ji sauƙi, akwai wani tsari da ake da shi wanda za ka ga mafi akasari matan da suka samu irin wannan matsalar suna ɗan samun matsala ta ƙwaƙwalwa. Sai ka ga ana ɗan ƙyamarsu.
Ƙwarai da gaske.
To ana ɗan keɓe su a koya musu sana'a. Sannan sai a sallame su kuma a ba su jari su koma gidajensu.
Zan suna da iya dogaro da kansu.
Yawwa. To wannan asibiti yanzu mai daraja gwamna ya ba da kwangila an rushe ta gaba ɗaya. Aƙalla kuɗin gina wannan asibiti ya tasamma naira biliyan 1 da wani abu. Hawa uku ne za a yi mata.
Bene.
Ta zamani. Tare da lifta irin wadda za ta ɗauke ka ka shiga ta kai ka inda za ka, da duk abin da wannan asibiti take so. Sai muka ɗauke ita asibitin saboda kaga ba zai yiwu a dakatar da gudanarwa ba na wannan sashen Sai an gama aiki.
sai an gama aiki.
Sai muka shiga da ita wannan general hospital, muka nemi suka ba mu wuri. Yanzu haka suna nan, in ka je wurin za ka tarar da marasa lafiya da magani da abincinsu da komai kyauta ake yi. In ka zo wannan asibiti ta King Fahad, kuma asibiti ce ta mabukata.
King Fahad.
Duk wanda ya zo wannan asibiti ba a tambaye shi ya ba da kuɗin kati, ba a tambaye shi ya ba da kuɗin magani. In an ba shi gado ba a cewa ya ba da kuɗin gado. Abincin da zai ci kuma nan ake ba shi kyauta. Duka gwamnati ta ɗauki wannan nauyi.
Musamman shekarun baya ko har yanzu?
Har yanzu ana yi. Har yanzu. Ita ma irin wancan ginin da za a yi a BBM
shi za a yi.
To shi ne za a yi. In ka je wurin za ka tarar da an fara. Kuma ranar Juma'a mun shiga wurin ni da mai daraja gwamna, mun zagaya sauran wurare. Ya ma ba da umarni saboda bayanai da na mashi, illa su ana samun 'yan matsalolai na yau da kullum na kuɗi. Cash allocation na kuɗi da ake ba ita asibitin ya yi kaɗan wanda suke gudanar da wannan aiki. Ga kuma matsalar wuta, su biya NEPA, su sai man diesel in babu wuta, Sannan su sai magani, su sai abinci, su yi cefane.
A tare injin.
Na gaya mai daraja gwamna gaskiya wayannan kuɗi da ake ba ita wannan asibiti sun yi kaɗan. Ya ce gaskiya shi ma ya yarda da haka nan. Menene shawara? Sai na ba da shawara cewa to ni abin da nake gani a cire magana abinci daga cikin tsarin.
daga cikin
A'a, ba wai a daina bayarwa ba. A cire cikin kuɗin da ake bayarwa.
Cikin wayannan
Mai daraja gwamna ya samu wani bawan Allah ya bashi kwangila, ya riƙa ciyar da bayan Allah nan duk wata, shi ko gwamnati ta biya shi. Kaga shi ma wanda aka ba an taimake shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuɗin da za a ba su an rage ma kuɗin nauyi.
Ƙwarai da gaske. Za su yi musu afki.
Za su yi musu afki. To ba nan ba, na ma roƙi shi mai daraja gwamnati cewa ya ɗan ƙara musu wani abu
bisa ga abin da aka
bisa ga abin da ake bayarwa bayan an cire wannan. Kuma duka mai daraja gwamna ya aminta. Abin da ya rage kawai mu, tun da aikin gwamnati ne, mu aiwatar da shi a rubuce, a kai mashi ya ba da dama, ya kuma aminta da wanda zai sa wanda zai yi wannan aiki.
Honorable, waɗannan ayyuka da ka zayyana, ko ba faɗa ba, ayyuka ne waɗanda ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe.
Na'am.
Kuma mai saurare, mai kallo ya ji kana nanata cewa abin da ke shigowa asusun gwamnati ya yi kaɗan, la'akari da buƙatu ta ɓangarora daban-daban. Ya kake ganin yiwuwar kammala waɗannan ayyuka, musamman a wannan wa'adi na wannan gwamnati?
Eh, insha Allah muna kyauta zato. Ka san aikin gwamnati, wanda bai cikin shi to ba zai san yadda yake ba. Duk gwamnati ko ta ina ce, in dai irin wannan capital project ne na manyan ayyuka, to kuɗin da ake bata ba su isa ta yi wannan aikin ba, ma zai yi ba.
Dama abin da ake yi, tsari ake yi. In aka yi tsari, sai a nemi banki cewa ga wannan aiki da muka ɗauko, za ka ba mu bashi. In ka ba mu bashi, za mu kammala wannan aiki. Amma dan dai kuɗin da ke shigowa daga Abuja a biya albashi, a hitar da kuɗaɗen gudanarwa na gwamnati, kuma cikin shi za a yi wannan ayyuka, ai gwamnati ba za ta iya yin komai ba.
Wata-wata. ciki za a yi waɗannan ayyuka.
To wannan tsari ne daga shi jagoran gwamnatin zai tsaya a tsara da mataimaka a ga wace hanya za a bi domin a tabbatar da cewa an kammala wannan ayyuka.
Me yake ciki game da ayyukan su asibitota na matakin yankunan karkara, wato primary health care? Na ji ka ce na mata da ƙananan yara kawo yanzu an kammala takwas ko tara?
Guda takwas.
Na'am, to su wa'yancan me yake ciki?
To gaskiya a halin yanzu ba zan iya faɗa maka ga abin da ake ciki ba. Na farko, ko da na zo ita wannan ma'aikata, an riga an ba da wannan kwangila, ba ni na ba da ita ba. Amma muna nan muna bibiya. Kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki saboda sha'anin tsaro.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wuraren da tsakanin da Allah bai zuwa Muna da ƙorafe-ƙorafe ƙwarai da gaske na cewa wasu wuraren 'yan kwangilar da aka ba sun je sun yi son zuciya, sun yi abin da ba daidai ba saboda wannan matsalar ta tsaro.
Ba su shigowa.
Suna ganin cewa ai injiniyoyinmu ma ba za su iya zuwa su su duba ba.
Su diba ayyukan ba.
To yanzu tsarin da muka hito da shi shine za mu yi amfani da masarautu da shugabannin ƙananan hukumomi. Wuraren da ake iya zuwa, babu shakka injiniyoyinmu za su tafi su diba. Inda ake da shakku na zuwa, to za mu yi amfani da al'ummar da suke yankin. Abin da muke tsammani shine ai al'ummar da ke zaune wurin su ne za su amfana da wannan aiki. Kuma ba mu tunanin su ba gwamnati bayanan ƙarya cewa ba a yi abin kirki ba, su zo su ce an yi.
Don in ma suka yi kansu.
In sun yi kansu suka yi ma.
Ƙwarai da gaske.
So wannan shine tsarin da muka hito da shi yanzu. Za mu yi amfani da ita masarauta, ƙananan hukumomi da su hakiman da suke wannan yanki su ba mu rahoto na gaskiya, a ɗauko kuma hoto a kawo mana, sai mu kira ɗan kwangilar. Domin mafi akasari akwai wuraren da muka yi magana, su 'yan kwangilar suna cewa sun ɗauki ma'aikata da ke can zaune, sun ɗauki wani wanda amini wanda zai kula musu da shi. In ya kai wani level yana turo musu hoto, su tura musu kuɗi da sauransu. To wannan dai hanyar ce, wannan hanyar ce muke son mu bi, sai mu tattara bayanan, sai mu ga ina ne matsala take, ina ne aka yi nasara.
Me ya kamata yi.
Sai mu tasan mu shi mai daraja gwamna, sai mu ji menene shawarar da za a bayar.
Masha Allah. A masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Honorable Aliyu Abubakar MC Tsafe. Kun dai ji kawo yanzu matashiya musamman game da kyawawan tsare-tsare da gwamnatin jihar Zamfara ta bullo da su da manufar inganta wannan muhimmin ɓangare na kiwon lafiya a jihar Zamfara. Muna fatar kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Honorable, akwai wani batu mai muhimmanci a sha'anin kiwon lafiya a jihar Zamfara, wato batun ma'aikatan kiwon lafiya, musamman likitoci. So tari za ka ji an ce asibiti, babban asibiti, musamman in ka ebe babban birnin jiha, sai a ce likita ɗaya ko biyu ke gare ta. Kuma mafi yawancin likitocin wasu sai ka ga ba 'yan asalin jihar Zamfara ba ne. Ban sani ba, ya gwamnati ke kallon wannan matsala kuma ya ake ƙoƙarin a ɓullo mata don a magance ta?
To, ka san mu nan jihar Zamfara muna da wani tsari. Duk ɗalibin da ya samu admission zai karanci fannin likita. Idan ya je ya fara ya shekara ɗaya, biyu, uku, to ya zama ma'aikacin gwamnatin jiha.
Zai riƙa ansa albashi.
Zai riƙa ansa albashi, allowances. Yana ƙarewa ya dawo ya kawo certificate ɗin shi, posting kawai za a yi mashi wurin aiki. Sai a ɗaga darajar albashin shi daga inda yake zuwa inda ya kamata ya tafi. Amma wannan tsarin ga ɗalibai 'yan asalin Zamfara kuma waɗanda suke karatu a jami'o'inmu na gida, Ba waɗanda uwayensu suna da hali suka kai su Waje ba.
Ba na waje ba. waje ba.
Wannan gwamnati tana haka ne don ta taimaka ma 'ya'yan talaka wanda suke da ƙwaƙwalwa da basira amma ba su da hali da za su je makarantun waje ko makarantun kuɗi su yi karatun likitanci.
To wannan tsarin yana nan, amma saboda matsaloli na yau da gobe, na yau da kullum da lalacewa aiki, sai ya zamana an yi ƙoƙarin gurɓata wannan tsarin. Sai aka ta shigo da ɗalibai waɗanda suna karatu a waje, wayan suna da hali, sun biya musu wannan.
Wanda kuma tsarin kamar da kai bayani ba su ciki.
Ba su cikin shi. To muna nan yanzu mun tsabtace wannan tsarin, mun kuma tura ma ita ma'aikatar kuɗi. In fact, abinda ma muke so, wa'annan kuɗaɗen, wannan allowances da ake biya ya dawo ƙarƙashin ma'aikatan lahiya. Shi zai sa a kauce ma irin wancan matsalolin da ake ciki. To idan suka ƙare karatunsu, suka kawo takardarsu, daga wannan rana za a sun zama cikakkun ma'aikata, sai a raba musu wurin aiki a asibitota. Wannan kenan. A baya za ka ga saboda a can inda aka hito ƙarancin likitoci da ake da shi, shi yasa gwamnati ta ɗauki waɗanda ba 'yan 'Yan asalin jiha ba.
asalin jiha.
Amma a yanzu alhamdulillahi muna samun ci gaba. In baka mance ba, wata ɗaya da rabi da ya wuce mun samu ɗalibai wanda sun ƙare karatunsu na likitanci. Mun samu likitoci 'yan gida wanda suka je suka ƙara ilimi suka zama manyan likitoci. Jin daɗin haka nan, mai girma gwamna ya shirya musu liyafar cin abincin dare wanda ya karrama su, ya ƙarfafa su, ya kuma musu Kyaututtuka.
Ƙwarai da gaske. Ya ma yi alƙawari. Ƙwarai. Ya ma cika wannan alƙawari na kyaututtuka mun ɗauko.
An cika shi.
Ƙwarai, wannan mako da ya gabata.
To alhamdulillah a yanzu kuma, kamar yadda na ce maka, shekara ɗaya da rabi da suka wuce, farko farkon shigo wannan gwamnatin, na san ita ƙungiyar likitoci ta jihar Zamfara sun zo su ma sun ba da tasu gudunmawa, an tsabtace adadin yawan likitocin da muke da su. Kamar yadda na ce maka, yanayin aiki, lalacewa yanayin aiki, za ka sha mamaki a ce irin jihar Zamfara wai akwai likitan bugi da ake ba albashi a irin wannan jiha, kuma da an same su. To ire-iren waɗannan ne aka tara, wanda su ne yanzu muke son mu ɗauki ma'aikata da su.
Ƙarin likitoci.
Shi likita ba magana wai da zarar ya gama aikin shi Ma'aikaci ne.
Waya ɗauke shi zama ma'aikaci ne. To sai dai wata matsala, honorable, so tari za ka ga likitocin suna barin jiha zuwa wasu wurare da suka ganin kila an fi albashi mai gwaɓi.
To wannan kasan kamar da na ce maka, lalacewa al'umma da kwaɗai na son abin duniya nan take.
Me za ka ci gaba da
Babu ko shakka ana samun irin wannan matsala. So kaga sun tashi daga shi yasa a yanzu ma duk likitan da yake kan wannan tsari na sponsorship na jiha, to mun hito da tsarin da sai ya yi signing bond.
Wata yarjejeniya tsakanin gwamnati.
Wanda yawa yarjejeniya Tsakanin shi da gwamnati. Ba zai yi gwamnati ta ɗauki nauyin karatunka ba ka ƙare, kuma saboda kwaɗon samun wani abu ka ce albashin da ake biya a nan ya ma kaɗan, ga wani wuri can za ka je neman kuɗi.
Ka gama.
To aƙalla sai ka ɗauki wani lokaci kana bauta ma jihar ka da aka Ko da za ka bata.
Ko da za ka bata.
To za mu hito da wannan tsarin insha Allah, muna ganin zai taimaka mana wurin dakatar da irin wannan abu.
Masha Allah. A wasu masu ruwa da tsaki masu mahimmancin gaskiya wannan ɓangare su ne hukumomin ba da tallafi na duniya da na ciki da wajen jiha. Me alaƙa wannan ma'aikata taka da su?
To su ne ake ce ma development partners da turanci. Alaƙar mu da su tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, domin taimakekeniya ce. Mutane ne da suka zo su taimaka ma al'ummar jihar Zamfara ta fannin lafiya. So muna da wani forum da ake ce ma Development Partners Forum. Lokacin da na zo a matsayina na kwamishinan lafiya, yanzu haka ma Muna da tsari da muke tattaunawa. Ka san ita harkar lafiya harka ce take buƙatar kulawa. Duk wata bayan management meeting, akwai kuma parastatals da suke ƙarƙashin Ministry of Health, wanda duka abu guda ake yi. Shi ma akwai wannan forum ɗin da duk wata ana tattaunawa. Sannan kuma akwai shi wannan forum ɗin da ake kira Development Partners Forum, wanda kowane partner zai zo ya ba da bayani ga aikin da yake yi, ga fannin da ya ɗauka, kada a samu
Abin da bature ke ce duplication.
Duplication.
Ya zan abin da nika yi shi ka kai.
Wancan ya shigo. Yawwa. To ba mu da wannan a jihar Zamfara. Muna biye da su ƙwarai da gaske, kuma muna aiki kafaɗa da kafaɗa, kuma muna taimaka ma juna, muna tattaunawa, muna ganin ina ne kake da buƙatar taimako, ina ne ya kamata a taimaka. Suna nan suna shigowa da yawansu, saboda kuma kyakkyawar alaƙa. Wasu ma daga cikinsu kwanan nan za su zo. Ta fannuna daban-daban, harkar malaria ne, harkar immunization ne, harkar ba da abincin yara masu ciwon tamowa da madara da menene, duka suna nan.
Horas da ma'aikatan kiwon lafiya da sauransu.
Ƙwarai ko. So ba mu da matsala da su gaskiya, muna bibiyar juna.
Wani wuri da akan samu tankiya musamman a shekarun baya ga irin waɗannan ƙungiyoyi ko hukumomi shine wurin ba da abin da ake ce ma counterpart. Don sau tari za ka ga wasunsu suna buƙatar gwamnatin jiha ta ba da wani kaso, in su kuma su bayar a aiwatar da wani tsari a ɗaya daga cikin muhimman ɓangarora da ke ƙarƙashin wannan ma'aikata taka. Ya al'amarin yake a halin yanzu?
Ai mafi akasarinsu su ma za ka ga kowane partner, wani partner yana da alaƙa da aikin wannan partner ɗin. So mafi akasari za ka ga shi wannan counterpart ɗin da state da jiha take bayarwa, za ka ga ƙwara ɗaya ya biya buƙatar partner biyar. To amma mafi akasari inda aka fi samun wannan shine ɓangaren da ya shafi immunization.
Alluran rigakafi.
Allurar rigakafi da ake ma yara. Za ka ga UNICEF, WHO da sauransu, dukansu suna ba da gudunmawa, kuma ana haɗuwa wuri ɗaya a aiki tare. Amma dai counterpart ɗin guda ne za su nema gwamnati ta shigo. To alhamdulillah, zuwa na mun tattauna da su, sun kuma nemi lallai a ba da wannan counterpart ɗin, kuma mun kai ma mai daraja gwamna takarda, kuma ya ba mu approval har guda biyu. Akwai counterpart na shahi gwamnatin jiha, akwai wanda ya shahi ƙananan hukumomi. Abin da ya shahi allurar rigakafi, a can baya akwai wani abu da suke kira wato basket funds. Wani ɗan, ya zan fassara shi da Hausa, wani ɗan Yawwa, wani ɗan asusu ne da za a ce kai kawo naka, kai kawo naka, kai kawo naka.
A ce ko asusu ne? Karo.
Yawwa. Sannan su partners ɗin su ma su kawo nasu. Asusun yana nan ana aiki, yana ramewa, su partners ɗin suna cikawa. To ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma akwai abin da ya kamata ta ba da. Mai daraja gwamna ya ba da approval, kuma har an fara bayarwa. Duk wata ƙananan hukumomi suna haɗa kuɗi a cikin wannan asusu. Abin da ya shahi gwamnatin jiha, shi ma ya ba da approval, wannan wata insha Allahu su ma za su saka nasu. So mu'amalan mu dai Da su tana nan da kyau, ta dawo 100%.
Da su. Masha Allah.
In ce maka shine aikina na farko bayan na shiga ofis a matsayin kwamishinan lafiya.
La'akari da muhimmancinsu.
La'akari da muhimmancinsu, na sami manyan su a Abuja, muka yi meeting, sannan suka bani sharuɗa, suna son su ga mai daraja gwamna, su yi meeting da shi, wanda mafi akasari shine yake ba partners wahala. Kuma ina magana da mai daraja gwamna, ya bani time, na kwaso su muka zo gida, aka yi meeting cikin jin daɗi, kuma duk abin da suka tsaro ya ce musu ya yarda da shi.
Kuma ya ce in muka dawo gida mu rubuta takarda in kawo mishi, kuma na rubuta, ya bada approval. Shi wannan ɗaukan ma'aikatan ɓangare biyu ne. Hospital, hukumar da ke kula da manyan asibitota za ta yi nata. Hukumar da ke kula da ƙananan asibitota, wato State Primary Health Care Board, za ta yi nata. Ita wannan ni na rubuta memo na kai ma gwamna, kuma ya ba mu dama cewa mu je mu tsara yanda ɗauka za ta kasance da adadin yawan wayanda ake so, wanda za su cika gurbin wayancan asibitota. Yanzu haka muna nan muna yin wannan aiki da mai girma shugaban ma'aikata. In mun ƙare, za mu tattara mu kai mu gwamna ya ba mu approval, sannan sai a zo a fara bin ƙa'idodi da sanarwa da sauransu.
Gwamnati, gwamnati, koyaushe ayyuka irin nan sai a yi ta magana gwamnati, gwamnati, alhali kuma an sha faɗa abubuwan da ke shigowa asusun gwamnati sai ci gaba da ruwa suke yi. Shin ta ɓangaren su al'umma, wace rawa ya kamata a ce sun taka ga ci gaban wannan muhimmin ɓangare na kiwon lafiya?
To, harkar lafiya da harkar ilimi yanzu dole sai al'umma sun shigo cikinta. Idan ka ce ka bar ma gwamnati kacokan, to gaskiya ba za a samu cikakken sakamakon da ake so ba, musamman a irin wannan yanayi na rashin tsaro da ake fama da shi. Kuma ita harkar tsaro ɗin nan harka ce wadda tana laƙume maƙudan kuɗi, wanda kuma harka ce wadda gwamna bai iya faɗa ma ga wani aiki da na yi da su, don ba a ganin aikin. Aikin kawai a gan shi shine a ga cewa yankin da ke fama da matsala sun samu zaman lafiya. To wannan kenan. To in ka ɗauko magana ilimi, harkar lafiya, to su ma ɓangare ne da ke laƙume kuɗaɗe masu yawa. To gwamnati tana iya yin ta. To dole masu hannu da shuni, in ka je ƙasashen da suka ci gaba yanzu, duk irin waɗannan partners ɗin da muka gama yin magana da su, da muka gama tattauna a kansu, ba hawa wata gwamnati ba ce, ƙungiyoyi ne za su haɗu su ɗauko dukiyarsu. Wani zai ce ribar shi ta shekara guda da ya ci a kamfaninsa ya ba da ita waƙafi a yaƙi da cizon sauro, ko a yaƙi da malaria, ko a yaƙi da tamuwa, wanda yake mu a nan attajiranmu ba su saba da wannan ba. To ina kira da masu hannu da shuni, musamman irin wannan asibitota na matakin farko da suke a can karkararmu, to su shigo ciki su ba da gudunmawa, su taimaka ma gwamnati ta hanyoyi daban-daban. Akwai hanyoyi daban-daban da za su iya ba da gudunmawa.
Masha Allah. Mun ji wasu daga cikin muhimman nasarorin da kawo yanzu wannan gwamnati ta samu a ɓangaren kiwon lafiya. Ta ɓangaren ƙalubale, waɗanne muhimman ababe ne ke ci ma taka tuwo a ƙwarya?
To, ai ba a cewa babu ƙalubale. Duk inda ka ga nasara, dole akwai ƙalubale. Ƙalubalen kuma shine a cikin nasarorin za ka ga kuma wasu ƙalubalen sun hito. Na farko, ko nawa za ka kashe ma harkar lafiya ba ka yi asara ba.
Ba a cewa kuma ta yi yawa.
Ba a cewa kuma ta yi yawa, sai dai a ce sun yi kaɗan. To kaɗan ɗin ma sun yi kaɗan. Amma abin da daidai abin da ake da shi, daidai abin da ake iya yi shine muke yi. Amma gaskiya ana buƙatar ƙarin kuɗi domin a saka a harkar lafiya. Na farko kenan. Na biyu, akwai ƙalubale na ma'aikatan lafiya su kansu, wanda kamar yadda na ce, da wasu wurare da dama su ne ma matsalar harkar lafiya a jihar Zamfara, musamman saboda yanayin gurɓacewa al'umma da aka samu. Wasu wuraren abubuwan da za ka gani ba su da kyau. Amma dai muna nan muna ƙoƙari mu ga cewa mun daƙile irin waɗannan matsalolin, kuma an tashi tsaye an nuna da gaske ake yi, ba da wasa aka zo ba. To idan aka ga an fara ba da misali, to za ka ga mutane sun shiga taitayensu, su tsare aikinsu, a daina wasa da aiki, a daina wasa da rayukan al'umma, A daina ɗaukan magani da aka kawo don a ba mutane kyauta a je a sayar. A daina wulaƙanta na'ura da aka kawo domin a yi aiki da ita a taimaka ma mutane. Duk ire-iren waɗannan abubuwan suna nan. Kuma muna nan muna ta iyayenmu gwargwado abin da muke iya yi, insha Allah za mu yi.
Kafin mu naɗe tabarmar wannan tattaunawa tamu, akwai wani batu mai muhimmanci a wannan fage, shine batun kafa makarantun horar da jami'an kiwon lafiya masu zaman kansu, wanda 'yan shekarun nan kusan an soma a wannan jiha ta Zamfara, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da wasu jihohi waɗanda suka riga mu suka ci karo da su, musamman ɓangaren rashin cika ƙa'idojin da ya kamata a ce an cika kafin a kafa irin waɗannan makarantu, waɗanda hakan daga baya zai haifar da ana yaye ɗaliban da Bature ka ce ma half-baked, ba su samu kyakkyawan horon da ya kamata a ce sun samu ba a wannan fage na kiwon lafiya. Shin ya ma'aikatarka ke kallon wannan al'amari a jihar Zamfara?
To, kamar yadda na ce maka, Malam Jamilu, idan kana da matsaloli da yawa, ba zai yiwu ka tattaro su lokaci guda ba ka yi maganin su. In ka ce za ka yi wannan ma sai ka yi crashing. Amma ba a rasa su. A yanzu mun fitar da kwamiti ko kuma department ɗin da ke kula da wannan sashi. Mun ba su aiki kuma mun ba su sati 2. Na farko muna son mu san ƙididdiga na asibitota na kuɗi ƙanana da manya Da ake da su a faɗin jihar Zamfara.
da ake da su.
Na biyu, muna son mu san ire-iren waɗannan makarantu masu horar da malaman lafiya nawa muke da su a cikin jihar Zamfara, lungu da saƙo. Sannan sai mu dibi shin sun cika ƙa'idodin da suka ya kamata kafin a ba su license, shin an ma ba su license?
Ko ko suna da yi
ko ko kawai suna yi ne? Ko an baka license, ai akwai lokaci da zaka zo ka sabunta license ɗinka.
Ƙwarai da gaske.
Kahin ka sabunta license ɗinka, sai an je an bincika kaza da kaza da kaza da aka ce ka yi in ka yi. Akwai abin da in baka yi shi ba, babu shakka ya kamata a rufe wannan asibiti ko wannan makaranta. To muna nan muna wannan aikin, muna jiran su. Sati 2 muka ba su, su kawo mana rahoto. In sun kawo mana rahoto, sai kuma mu ga wani mataki kuma na gaba za mu ɗauka. Sannan za mu hita da kanmu mu je mu ga asibitotan nan. Akwai tsari na kowace makaranta da asibiti. Kahin ka buɗe ta sai ka yi kaza. Kahin ka buɗe, shin ka yi? Bayan ka buɗe, za ka yi kaza, za ka yi kaza, shin ka yi? So duk inda muka samu ba a cika irin wannan sharuɗan ba, to tsakanin da Allah za mu rufe irin wannan makaranta ko kuma mu rufe irin wannan asibiti, domin wannan wani ɓangare ne na kashe rayuwar al'umma.
Ƙwarai da gaske.
So ba za mu yi wasa da wannan ba in Allah ya so.
Masha Allah. Me burin Honorable Aliyu Abubakar Tsafe, iya adadin abin da Allah ya rubuto mashi zama a wannan ma'aikata ta lafiya, ya kake so ka bata?
To, ba ma'aikatar lahiya ba, duk wani mutum ɗan adam mai hankali da tunani, idan aka ce an ɗan bashi wata amana na ya jagorancin wata ma'aikata, to fatarsa shine ya zo ya diba ya ya isko ta, sannan ya ake son ta kasance, ina ake son ta je, wace hanya za a bi ta kasance ko ta je inda ake son ta je. So in ka yi wannan tsarin, to sai ka yi iyayenka ganin cewa ka kawo sauyi mai ma'ana. Ni dai fata na shine in kawo sauyi mai ma'ana wanda ko bayan ba mu za a tuna da mu, za a ce zaman da muka yi a wannan lokaci ga sauyin da muka kawo, ga alfanun da muka kawo. Wannan shi ne manufata. Hukuma ita, Ministry of Health, za mu yi restructuring nata. Akwai dole ya kasance menene vision and mission na ita wannan ministry. To muna nan muna wannan tsarin, za mu hito da shi ba da daɗewa ba ma. Da ka tunkaro ita wannan ma'aikata ta lahiya, a can sama za mu liƙa wannan vision and mission. So muna son mutane su riƙa bin mu bumper to bumper.
Na'am, su ga shin ana muna yin shi.
su ga cewa abin nan da muke shi Yawwa.
Mashi. Masha Allah. To muna fatar Allah ya cika wannan guri.
Amin ya rabbi.
Ban sani ba, Wani saƙo ko kira ke gare ka ga al'ummar jihar Zamfara kafin mu rufe?
To, ni saƙona shine, gaskiya muna cikin wani mawuyacin hali a ƙasar nan, kuma kamar yadda malamai suke faɗi shine ba fa mala'iku ne za su zo su gyara mana ba, mu ne da kanmu za mu gyara. To sai mu tambayi kanmu, mun shirya gyara? Mun yarda da mu gyara? Wannan assignment ne da kowa ya kamata ya ma kanshi hisabi. Na biyu, al'umma su sani cewa shugabanci dole ne a yi shugabanci, kuma wajibi ne, domin al'umma ba za su zauna kara zube ba shugabanci ba. To a ci gaba da yi ma wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin jagoranta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a ci gaba da yi mashi addu'a. Domin nukan ba da misali cikin magabata, wani yana cewa da yana da addu'ar da ya sani in ya yi Allah zai karɓe ta nan take, to ba kanshi zai mawa ba, shugaba zai mawa.
shugaba zai
Domin in shugaban nan ya zama mutumin kirki, dukkanin al'umma za su zama mutanen kirki, Alheri zai baibaye kowa.
kowa.
In kuma muka zauna muka yi ta tsine ma shugabanni albarka, to in suka lalace, to al'umma wani ta lalace. Amma dai har wa yau mutane su sani, tsinuwar da za ka yi ma shugaba, watakila kanka za ta sake dawowa. In ka tsine mashi akan zalunci, watakila zaluncin da kake yi kai yafi nashi, domin baka da wani nauyi da aka ɗora ba. Watakila kuma in kana da shi, nauyin gidanka kawai ma da Allah ya azama, zaluncin da kake yi cikin gidanka shi kaɗai ya isa ya hana ka shiga aljanna. Ka koma kana kallon na shugabanka wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta maka biyayya gare shi, ya wajabta maka da'a gare shi, ko da ko azzalumi ne shugaban nan. So mu yi ƙoƙari a jawo hankalin mutane, musamman ku 'yan jarida, malaman addini da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki wurin ganin al'umma ta ci gaba. Duk wanda ya samu kanshi a irin wannan bagire, ya yi irin wannan kira. Duk wanda ya samu kanshi a bagiren da zaka tara mutum ɗaya ko biyu, ko da da hira ce, to a isar da irin wannan saƙo. Da irin wannan muna kyautata zaton al'umma za ta gyaru kuma za a samu abin da ake so.
To masha Allah, Allahumma amin, muna fatar haka. To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kaya a shirin Me Muke Ciki na wannan makon, inda muka karɓi bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Honorable Aliyu Abubakar MC Tsafe, da masanin Tsafe ko?
Na'am.
Kuma a magayakin Garewa.
Na'am.
To kun dai ji gwargwado abubuwan da kawo yanzu musamman aka samu ƙarƙashin jagorancin shi a wannan ma'aikata ta lafiya ta jihar Zamfara, irin kyawun tsare-tsare da gwamnatin Gwamna Bello Muhammad ke da su a wannan ma'aikata. Muna roƙon Allah ya cika waɗannan kyawun gurace-gurace da ake da su don amfanin al'ummar wannan jiha. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin shi babban bakon namu, Honorable, na godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin wannan shiri. Sai kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke. Tabbata tuta Shehu tana nan.